Wajen ƙin aikata alkhairi ko barin sharri. Sannan muka zo muka ji faɗin Allah ta'ala: la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da yasassan rantsuwa da kuke ba, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, har dai zuwa ƙarshen aya. To har yanzu magana ne akan rantsuwa din, amma wata irin rantsuwa ta daban, domin rantsuwa din kamar da zamu iya gani salo-salo ce, kowace daban kuma kowace da wurinta. A yau kuma rantsuwa ne dangane da abin da ya shafi al'amarin mata da hukuncin aure da saki. Allah ta'ala yake cewa: lillazina yu'luna min nisa'ihim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: lillazina yu'luna min nisa'ihim, dangane da waɗanda suke ila'i ga matansu. Ila'i shine rantsuwa. Alhilfu, alyaminu, al'ila'u kalimatun mutaradifa, kalmomi ne na Bahaushe 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya, wato dai manufar guda ce. Allah ta'ala ce dangane da waɗanda suke rantsuwa dangane da matansu, tarabbusu arba'ati ashhurin, to matar za ta jira wata 4. Ana ganewa? Idan mace ta ɓata wa namiji rai, ya rantse cewa ba zai ƙara kusantar ta ba, ko ya rantse cewa ba zai je kusa da ita ba, yanzu ba ya yi rantsuwa ba? To wannan rantsuwar shari'a ta ba shi dama ya yi wata 4. An gane ai? Ta yadda ita ma za ta ji a jikinta, wala Allah shi ma zai ji a jikinsa. Nan gaba in ya tashi, to dai zai yi tunani kafin ya irin wannan rantsuwa ko? Sai shari'a ta tsaye da shi a wata 4. Abin da ya sa, saboda yanayin zalunci na maza, namiji zai amfani da damar shi ya kyala mace gefe ɗaya, shi kuma ya koma gefe ɗaya na biyan bukatarsa. Ana ganewa? Ta yadda macen za ta cutatu. Sai shari'a ta yi wa abin iyaka. Ba a hana ba gaba ɗaya, amma an masa iyaka. Wannan iyaka da aka yi, to wani abu zai biyo baya a daidai wurin. Allah ta'ala yake cewa fa in fa'u, idan bayan wata 4 mutum ya dawo ya ci gaba da kwanciya da matarsa, fa inna Allah gafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Ana gane wannan? Eh, sai ce wa in azamu talaq, ina jin baka hada da wannan ayoyi.
فإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Idan ko suka kudura, su mazajen kenan, suka kudura niyyar saki, ana ganewa, ƙarshen lokacin zai amfani da wannan dama kawai ya sake ta ya huta. Sai Allah ta'ala yake cewa wa in azamu talaka, idan suka yi nufin saki, fa inna Allah sami'un alimun, Allah masani ne kuma Allah mai ji ne. Wato da za a samu mu'amala a tsakanin mutane biyu da suka san addini, miji ya san addini, mata ta san addini, za ka ga rayuwar aure ta fi daɗi. Amma idan miji ya zama bai san addini ba, mata kaɗai ta san addini, auren baya daɗi. Ta yi magana, Allah ya ce, annabi ya ce, cibi ya zama ƙari. Ko haka in namiji na auren jahila ko wadda bata san addini, bata san ma abin da take yi ba cikin auren, to kullum abin da take gani cutar ta ake yi. Ana gane wannan ai? Yana ƙoƙarin a ɗabbaka shari'a, ita ko tana ƙoƙarin ɗabbaka ra'ayinta. Hatta fa ya kai wasu matan ana faɗa da su kan hijabi. Ta sa hijabi sai sun yi rigima da mijin, kamar dokarsa ce. Wani mutum ne mutashaddidi, yana tsananta mata akan hijabi. Idan ko mace ta san addini, Wannan abu nan shi. Idan aka ce mace ta san addini, to tabbas da kanta za ga ta rufe jikinta 100%. Ana ganewa? 100%. Yanzu misali, kwanan nan da ake ta magana akan wata baiwar Allah, diyar babban malamin marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa. Akwai diyarsa da take karatun tafsirin Alkur'ani da wannan azumin watan Ramadan ga 'yan uwanta mata. Ana ta cece ku ce da sauransu. To idan mutum yana magana akan sautin ta ne, to nan ba na so yi magana akai, amma ina son don Allah kowa ya kalli shigar da ta yi, kowa ya dubi shigar da ta yi, kuma a ina shigar ta ta ci karo da addini. Wannan shi ake cewa shigar musulunci 100%, 100%. Ana gane wannan ai? 100%. So idan mace ta yi irin wannan shiga, ba ka da inda za ka soke ta, saboda ta yi shigar musulunci 100%. Amma sauti, to kafin mu magabatan mu sun sassaba, wani yana ganin mace ba za ta yi wani gaza, wannan kuma daban. Amma dai kai ka san an yi shigar musulunci kuma an kula da addini. Jama'a, muna fahimtar wannan? So don haka ya jama'a, zamantakewa tsakanin mata da miji ana buƙatar ya zama kowane taraf ya san doka, kowane gefe ya san addini. Jama'a, muna fahimta wannan? Idan mata bata san addini ba, akwai matsala. Don haka kada ka yadda matarka bata san addini ba kuma bata zuwa makaranta. Ya kamata akalla duk sati ana wa mata karatu, akalla irin muhadara. Muhadara, yau a yi magana kan aure da saki, gobe a yi magana kan haƙƙin namiji, gobe a yi magana kan haƙƙin mace. Ana gane wannan? Wannan wajibin mazaje ne su ɗauki wannan da muhimmanci, a samar da malami da zai riƙa yin wannan aikin duk mako, ƙaranci kenan duk mako, kuma mazajen su ɗau nauyinsa, saboda da wannan hanyar ne matan ku za su fahimci addini. Jama'a, ana fahimta? Da wannan hanyar ne matan ku za su san Allah, za su san dokokin Allah, su san haƙƙin ku a kansu, su san haƙƙin su a kanku. Saboda kada mutum ya riƙa neman abin da Allah bai sa mashi ba, baya da wannan haƙƙin. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka in ka karanta Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir Idadu Jama'at min Ulama na shi Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, cewa wannan aya za ta karantar da mu al'ila'u wa hukmuhu, rantsuwar nisata shine ila'i ko rantsuwa akan kusantar mace da kuma hukuncin haka. Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi Tafsiri Garib al-Qur'an da ya zo fassara wannan kalma lillazina yu'luna min nisa'ihim ay yahlifuna, ya ce min al-aliyya, kalmar daga al-aliyya, rantsuwa, ay yahlifuna suke rantsewa, wa hiya yaminu, ita ce yin rantsuwa, ay yahlifuna ala wata'i nisa'ihim, dangane da mazajen da suke rantsewa akan ba za su kusanci matansu ba ta wajen kwanciya. Ai an gane magana? Mazan da suke rantsewa ba za su kusanci matansu ba a wajen kwanciya, ba za su ba su haƙƙinsu na aure ba. Fakanat al-arabu fil jahiliyati, su yanayin Larabawa a lokacin jahiliya, ya karahu rajulu minhumul mar'ata, mutum yakan kyamaci matarsa, yakan kyamaci mace saboda ɗabi'unta, saboda rashin kyautawa, ko saboda mugunta daga wurin shi. Idan ka ga mutum ya kyamaci mace, akwai dalili, ko dai ta daina burge shi. Ana ganewa? Idan ka ga mutum ya kyamaci matarsa, dole akwai dalili, ko dai baya jin daɗin halinta, bakinta bai jin daɗi, kalamanta bai jin daɗi, ko abincinta baya jin daɗi, ko zamantakewanta baya jin daɗi, ko tsaftanta baya jin daɗi. Jama'a, muna gane wannan? Dole in ka ga namiji ya kyamaci mace, matarsa ta aure, mala akwai dalili, domin shi ya ga yana son ta har ya kashe kuɗinsa ya auro ta. Haka aka ko? Shi ya ga yana son ta, ya ɓata lokaci, ya shiga ya fita, ya kashe dukiya ya aure ta. Yanzu kuma ya ga baya son ta, me ya faru? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan wannan, yake cewa la ya mu'minun mu'mina, mumini baya ƙosawa da mumina. Ana ganewa? Bai gajiya da ita. In kariha minha khuluqun radiya minha akhar.
Idan ya kyamaci wani hali daga wurinta, sai kuma ya ga tana da wani hali wanda yake so, to ya yi mu'amala da ita akan halin da yake so ɗin nan, su ci gaba da zama. Mun gane magana? Wata mata za ka same ta bakinta baya da kyau, duk magana da ta fito bakinta za ta faɗa wa miji. Wato matan da suka fi saurin yin zawarci kenan. Duk a cikin matekun duniya ba mata da ta fi saurin mutuwa aure da shiga harkar zawarci irin matar da duk magana da ta fito bakinta za ta gaya wa mijinta. Ana gane wannan? Duk abin da ya fito bakinta tana iya faɗa wa mijinta, ba ta bambance cewa da mijinta take magana. To wannan su ne ake ganin mafiya munin mata ta wajen ɗabi'a. To wata za ka ga bakinta baya da kyau, ba ta faɗin magana ƙwarai ga mijinta. To amma za ka samu kila ta iya abinci, ko tana da tsafta, ko tana da kula da danginsa, ana ganewa, ko wani hali fitacce. To sai Annabi ya ce to ya dubi wannan halin. Idan ya dubi wannan halin, sai a waye gari saboda wannan halin mai kyau ɗin yana zama da ita, ya kau da kai a mara kyau ɗin. Wata mata kuma yadda ka san ta ari kafar kare yawo, eh, to kaji a ƙwarai kuwa, da zarar miji ya fita ita ma ta tsallake. Irin waɗannan mata su ma aurensu yana mutuwa da wuri, saboda dole ake samun zargi. In ta fita gidan wa take zuwa, me take zuwa tana yi, kuma me yake fidda ta, menene ba ta da shi? Wata kuma idan ta nemi izini za ta wuri ɗaya, sai ta je wuri 10. Ana ganewa? To kaji su duk wannan akwai halaye a wajen mata wanda kan sa namiji ya kyamaci wannan mata. To su lokacin jahiliya kafin aiko Annabi Muhammad, Larabawa sun kasance sukan kyamaci mata ɗin. Bayan ya kyamaci matan baya son ta, inda kuskurensa yake zuwa shi kuma wa ya karahu an ya tazawwajaha gairuhu, yana kyamar kada wani ya auri matarsa. Malam, ba laifi ba ne ka rabu da mace a aure ta, ba matsala ba ne, ci gaba ne ma aka samu. Shi ya fi a ce matar tana lalata bisa titi. Da an samu wanda ya aure ta, kai ma sai hankalinka yi mai ya kwanta. Kai ma ba ka auri wata ba? Ya za a ce kai kana da haƙƙin ka auri wata, ita ba ta da haƙƙin ta auri wani? Akwai adalci? Ba adalci, ba adalci. Don haka tana iya yin aure. To su a lokacin jahiliya mutum zai kyamaci mata, baya son ta, kuma baya son ya sake ma wani ya aure ta. Fa ya halifu Allah ya ta'aha abadan, sai ya rantse har abada ba zan ƙara kwanciya da ke ba, har abada. Abadan, in Balarabe ya ce abadan to abadan din ne. Ana ganewa? Ya rantse bai ƙarawa. Wala ya takhalla sabilaha idraran biha, sannan ba zai ƙyale ta ta tafi ta auri wani ba saboda ya cutar da ita, sai dai ta zauna a gidansa tana kallo yana hulɗa da wasu matan. Jama'a, muna gane wannan? Kaga ya zama idrar. Idan da akwai rashin lafiya ne ko wani dalili, kamar yadda nan gaba ta yiwu in an zo babin aure da saki za mu ji wannan. Haka nan kawai lami lafiya. To don haka suna da wannan hali mara kyau. Fatakunu mu'allaqatan alaihi hatta yamuta ahaduhuma, sai ta zama tana rataye, ita dai bai sake ta ba, bare wani ya aure ta. An gane magana? Shi bai sake ta ba, bare wani ya aure ta, sannan kuma bai ba ta haƙƙinta ba na kwanciya. Kaga akwai me? Akwai cutarwa. To haka za a ci gaba da tafiya. Fa abtala Allahu azza wa jalla zalika min fi'lihim, sai Allah ya lalata wannan aikin, ya nuna hakan ba daidai ba ne. Shi yasa kafin ka ƙalubalanci wani hukunci na Allah, mata, kafin ku ƙalubalanci wani hukunci na Allah na gado ko na aure da saki ko wata doka ta Allah na auren mata da yawa, kafin ku ƙalubalanci Allah, ku koma ku ga yadda ake wulaƙanta ku a da. Allah ne ya ceto ku. Ana gane wannan? Addinin Musulunci ne ya ceto ku. Duk matar da ta zo yau tana kumfan baki wai an raba gado, an ba ta ɗaya an ba namiji biyu, to tarihi ne bata sani ba, jahila ce. Wato bata san tarihin rayuwa ba. Hatta Turai 1934, Bai wuce nan ba suka fara ba mace wani abu a gado. Turai da suke cika baki akan wayewa, bai wuce 1934, ka je ka duba ka yi bincike, bai daɗe ba da suka fara ba ɗiya mace gado. Ana gane wannan? Ita karan kanta ba kowa ba ce. A zamanin jahiliya ita kanta macen kayan gado ce, ita ma kanta gadanta za a yi. Kuma mutum ya sa ta kasuwa ya aurar, ya karɓe kuɗin ya sa aljihunsa, ai matar baban shi ce, kayan uban shi. Ana gane wannan ai? Idan mace ce ma haka, sai musulunci ya zo ba su daraja. To kaga ko nan ma ai haka ne, ba su da wata kima, ba su da wata daraja. Namiji na iya riƙe ki a gidansa a lokacin jahiliya, shi baya kwanciya da ke, kuma ya hana ki, bai sake ki ba, bare ki je ki aure. Sai musulunci ya ce bai yadda ba. Waje alal waqt alladhi yu'rafu fihi ma inda rajuli lil mar'ati arba'ata ashhurin. Sai Allah ya gindaya wata 4 a matsayin lokacin da ɗiya mace za ta san matsayinta. Daga wannan wata 4 ran nan za ta san matsayinta. Idan sakakka ce, sakakka ce. Ana ganewa? Idan kuma za a koma a ci gaba da mu'amala, a koma a ci gaba da mu'amala. Ina gani yau mun haɗu da a'a, idan ana karatu ba buƙata a ce mutum haka, ka a ce masa haka, ya ci gaba da yi. Ai Qur'ani ake karantawa ko littafin Allah ne ake magana, Allah ce ake magana. Duk wanda ya zo zai izgili wajen magana Allah, ku ƙyale shi. Yanayin yadda ake samun gurin ne masu irin wannan mukan ce mutum ije makarantar mu yayi idan ya isa ko idan ya haifi ɗa, shi zai ba wani labari. Shi yasa discipline shine al'umma. Akwai inda za ka shiga ba sai an ce kar ka bar wayarka tana ƙara ba, ba sai an gaya maka ba. Izgili ne da rena Allah da rena masallaci. Shi yasa mu da duk inda muka je, yadda kaga muna magana nan baro baro haka muke faɗin gaskiya gaban kowa, haka za mu gaya mar ka rena Allah, ka rena addini, saboda magana Allah ake yi. Wani ma yana kallon wayarsa tana kaɗawa ana karatun addini, yana kallon ta saboda izgili. Ko ba a karatun addini, ɗakin wa kake? Kuma ko ba komai mai irin wannan zaka samu ba gidaje ne, ba ƙauye, bai san abin da yake ba. Akwai gidadanci a ciki, ba daidai ba ne. Idan ka gana wani yayi, to an tunatar da kai, kai ma kai mai kila ya manta ne, shi yana da uzuri, kai ko yanzu an tunatar da kai. Izgili ne da addini. Duk wuraren addini ko taron mitin muke na addini, wallahi haka zaka ji mitin na addini haka zaka je na yi. Wasu irin al'umma ne mu. Allah ya gyara zukatanmu. To mu je. Don haka daga wannan lokaci mace za ta san matsayinta. Idan mata aure ce ita, to a ci gaba da bata haƙƙin aure. Idan ba mata aure ba ce, a sallame ta. Ana gane wannan? Wai me yasa Allah ya kawo saki? Nan gaba za mu ji. Sakin aure Allah ya kawo shi don ‘yanci ga namiji, don ‘yanci ga mace. Idan muna aure sai aka samu cutarwa tsakanin mata na cutar da miji, ya ga dama ya rabu da ita don ya sami ‘yanci. Ko miji na cutar da mata, sai a raba auren. Ana ganewa? Yanzu akwai auren da matar da in aka raba ta da mijin har sujudi shukuri take yi, sujada take wa Allah. Lalura ta sa zan gaya mana wannan. Akwai wani auren da muka kashe shi da ƙyar, aure ne muka kashe da ƙyar, matar sai da ta yi sujada ta gode wa Allah. Miji ta aura sai ije kwanciyarsa a wani wuri, sai da asuba ya dawo mata. Wasu siffofin da yake dawo mata ba sai an faɗi ba, amma duk wanda bai kwana a gidansa ba ai ka san matsala ne. Eh? Karanci sai da ya shekara 4 bai kusance ta ba. Shekara 4 ga ta yarinya matashiya, shekara 4 bai kusance ta ba. Tana haƙuri, tana jin tsoron ma ta gaya wa mahaifinta Domin ranta zai ɓaci. Jama'a, muna gane wannan? Kai kuma matsayinka na mahaifi, ka sani akwai abin da ya wuce huruminka, hurumin Ubangiji ne, ko ba haka ba? Ai Allah ya halice ta, ba kai ka halice ta ba, kai haihuwar ta kai. Idan ta zo da complain, dole a saurare ta. Bai yiwuwa a ce ba za a saurari mace ba. Saboda me? Tana da haƙƙi. Yau da zai samu tana lalata da aurensa, ya zai ji? Saboda Allah jama'a, a ce da aurensa tana bin maza, me zai ce? Yanzu maganan bin maza za a koma, ba za a koma maganan haƙƙinta ba. Don haka aka kai lokacin da ta ce babu abin da take nema a sake ta, ko da arziki ko da tsiya, a zaɓi ɗaya. To mun ba mu so a kai da tsiya ɗin, shi yasa muka tsaya muka ce a rabu da arziki, kuma a je a nemi gafarar Ubangiji domin an yi zalunci. Ana gane wannan? Yanzu wannan mai zai jawo musulunci in ba bakin jini ba? Ba abin da zai jawo musulunci sai bakin jini. Matarka ta aure, kai da kaga wannan mata ka san a dai duniya ba abin da ta rasa. A duniya dai na siffar ɗiya mace ba abin da ta rasa. To na me? Me dalili? Idan baka da lafiya ka yi bayani ko? Tunda kuma har an haihu da kai, ya nuna lafiyar kalau. Tunda an zauna da kai an taɓa haihuwa, daga baya ne ka tsoro da tsiya. To wannan ɗaya ne daga cikin matsaloli. Idan kana yin wa'azi ko kana alƙalanci, malam, idan wata matsala ta zo gabanka, to ba za ka taɓa zaton ɗan adam zai aikata haka ba. Ana gane ba? Idan kai alƙali ne ko kai mai wa'azi ne ko limami, ai su ake kawo rigingimu aure ko? Wallahi wata matsalar ta zo gabanka, ba za ka taɓa zaton da rana ɗaya ɗan adam zai yi haka ba. Kuma gashi ya yi shekara 4. Ni na tambaye shi na ce, malam, haka aka yi? Ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan wani ɓangare kenan. Duk abin da za a ci a gidan nan, baiwa Allah nan ce take, shi kawai na zuwa ne tadda abinci ci. Ana ganewa? Kuma ita ke biyan haya. Eh, ai daga ciki wato abubuwa idan mutum ya lalace sai baka mamaki. Daga cikin maganinsa da ta yi, ta daina biyan haya, sai aka tashe su. Kaga yanzu kowa dole ya watsi ko? Matakin farko kenan. Wallahi jama'a, addinin nan ba wasa ba ne. Nan ɗakin wane ne? Ɗakin Allah ne. Mutane da yawa a ce wane daga yau ci da sha da ɗaukar alhakin mata ya tashi daga wuyan mahaifinta ya koma wuyanka. Ka ɗauka ka ce eh. Jama'a, duk mun yi wannan alkawari ko mai ba? Eh, ina mamakin a ce mutum abinci ya kai su gida, rigima abinci an koma wajen surukai, ko ba komi dai mai haka bai da kunya, wato bai da kunya tsaba idonsa. Eh, ko mutum ya koma gidan surukansa yana cewa a bashi abinci. Kaga kai baka dai zama cikakken ɗa ba. Kai ya kamata kana kaiwa domin iyayenka ne, kai ka cancanta ka kyautata musu, ba ka koma kana abin nan ɗinsu ba. Maza ya kamata mu zama maza da gaske. Babu inda aka ce mace ta cika maka taro ko sisi a cefa ne, babu wannan wurin, babu, ba a ce haka ba. Komi kai za ka yi na rayuwarta, lalurar ta kakaf kai za ka yi, kuma dole ne. Sai dai idan baka da shi, kuma me yasa baka da shi? Ana ganewa? Idan baka da shi, me yasa baka? Kana nema? Irin cutar da mata da muke yi, abin ya wuce iyaka. Ya kamata ko an zo shari'ar aure da kai, akwai abubuwan da in aka lissafa aka ga baka da matsala, to insha Allahu a shari'ar auren nan ba za ka tashi zero ba. Farko a bincika a ga kana ba da abinci, babu yunwa gidanka, nasararka ta farko kenan a matsayinka na namiji. Abu na biyu, a duba a ga cewa matan nan kana kula ta, kana kwanciya da ita ko da lokaci bayan lokaci ne. Jama'a, muna ganewa? Abu na biyu kenan. Abu na uku, a duba a ga cewa matan nan tana zaune a gidanka ne ko gidan da ka kama haya. Ka gani gidanka ne tunda kai ke biya, kuma dama wajibinka ne. Wannan abu na uku kenan. Ko nan a tsaya, bari in bar sauran mu tsaya kan ukun nan.
To laifin da za a samu a kanka, za a samu ɗan kaɗan ne, ba zai yawan da za ka rasa maganar da za ka faɗi ba. Ka tsara ci da sha, ka tsara wajen zama. Jama'a, muna gane wannan? Sannan ka tsara mai abin da ya shafi haƙƙin aure. Yanzu an same ka da wasu kurakurai ne, za a kira abubuwan da aka same ka da su me za a kira su? Kurakurai. Amma waɗannan guda uku za a kira su me? Ganganci. Ka ɗauki addini ba daraja, an baka amana, ka me? Ka ci amana. Kuma wannan shine halinmu na maza ko? Shi yasa iyaye, kullum nakan yi kira ga iyaye, ku koma kan maganar Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan mutum ya zo neman auren ɗiyarku, quality na farko, ku ba wanda kuka yarda da addininsa. Lallai wannan mutum ma'abocin addini ne, ya damu da addini, ana ganin sa a sallar Juma'a, ana ganin sa a khams salawat, karatun magariba ana ganin sa, wuraren wa'azi akan gan shi, jana'iza akan gan shi, idan al'amura sun taso ana ganin shi, kaga ya zama mai addini. To idan irin wannan mutum ya zo neman auren ɗaya, ku bashi. Wa khuluquhu, kuma kun yarda da halayyarsa, yana zama da mutane lafiya, aƙalla cikin makwabtansa mutum 10, ko da biyar za su ce na ƙwarai ne shi, to ya cancanta a zauna da shi. Ana ganewa? Ko da biyar su ce na ƙwarai ne, to ya zama man tardauna dinahu wa khuluquhu. Sai Annabi ya ce ku bashi aure. Ya ce illa tafa'alu, idan ba ku yi haka ba, kuka bi mota, kuka bi gida, kuka bi matsayi, kuka bi kaza, kuka bi kaza, takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a bayan ƙasa, za a samu mai fitintunu, wa fasadun arid, da barna mai faɗin gaske. Don Allah, ya ake ciki a yau? Daga cikin manya-manyan matsalolin arewa yanzu har da yawan zawarawa. Idan ma baka san illan shi ba, to time bomb ne yawan zawarawa, wanda yawan zawarawa ya haifar da yawan zinace-zinace. Shi kuma yawan zinace-zinace yana haifar da masifu na kidnappers, na duk abin da baka tsammani, masunan burjak ba aure. Har ma 'yan mata, ana ganin zawarawa sun fi 'yan mata yawa a irin jiha babba irin Kano. Ana ganewa? Har ma ana ganin zawarawa sun fi 'yan mata yawa. Kuma zawarawan nan atata za ka samu yara ne 'yan shekara 18, 20 zuwa 35, yara ne ƙanana. Babu al'ummar da za ta zauna ba ta da kan gado face ta samu matsala. Shin me tunaninmu akan waɗannan zawarawan? Ku kuma an zo, musamman ku 'yan boko, ana gamsar da ku ku tsaya mata ɗaya saboda me? Akwai challenges, musamman ka kalli current challenges, kaza kaza da sauransu. Namiji shi ke bugan ƙirji ya tari kowane irin challenges, namiji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya da kamfani, baya da wani wurin da yake samun wani kuɗi, amma idan mace mijinta ya rasu da 'ya'ya kaza, sai Annabi ya aure ta, yana mai neman taimakon Allah. Annabi sai ya aure ta, waccan ma ya aure ta, kuma Allah bai tozarta shi ba har ya koma ga ubangijinsa. Daga cikin mutanen da Annabi ya ce thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, mutum uku Allah ya ɗora wa kansa, bi ma'ana ya wajabta wa kansa sai ya taimake su. Daga ciki annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure yake neman kamewa. Me yasa ake zuwa ana ziga ku? Abin da ake kawo muku negative side, ana ganewa? Galiban bayanin da ake muku negative ake kawowa. Shi ko komi akwai negative, akwai mai positive, akwai amfani, akwai mai. In ga yarka in rufa maka asiri duk abin da kake da shi a gidanka. Na sha faɗin wannan. Idan yarka tana zaune, hankalinka ba kwance yake ba in dai ba ta da aure, musamman wadda ta taɓa ɗanɗana auren. Kuma waɗanda 'ya'yansu suka fi yin kwantai, bari in faɗa muku wannan muku mai ɓaro-ɓaro, 'ya'yan da suka fi yin kwantai a zawarawa su ne 'ya'yan 'yan boko. Kuna ganewa? 'Yan boko waɗanda suka cika duniya da faɗa sun waye, a ganinsu sun waye, 'ya'yansu sun fi yin kwantai. Kaga mutum na da bazawara huɗu, biyar a gida, kitikin kitikin, kowace ta fi uwarta girma a tsaye, ga su kuma a gida.
Wallahi wannan mutum ga driver, ga kaza ga kaza, amma hankalinsa ba kwance yake ba. Jama'a, muna gane wannan? Don haka tsarin da ake ɗaukowa ne ba mai kyau ba. Kai ma ka je ka rufa ma wata asiri, ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka, ka haɗa da uwarsu. Kai ma sai Allah ya rufa maka asiri, wani ya zo ya ɗauki taka ya je ya haɗa. Ko ba haka ba? Amma sai mutum zo ya kawo maka wani tunani tunani. Yan uwa yan boko, wallahi kuna da dama a hannunku, kuna wasa da daman ne. Abin da kake da shi, shi za ka maintaining ɗinsa, ka yi manage, ka yi abin da ya kamata. Kar ka ɗora ma kanka rayuwar ƙarya. Akwai unguwar da ba sai ka zauna a wannan unguwar ba. Kuɗin kama haya a wannan unguwar ya isa ka ci da matarka a shekara. Kuɗin kama haya a wannan unguwar kuma ba dole sai ka zauna a nan ba, ba dole. Ila unguwar da ka taso ba ta kai rabin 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 wannan ba. To me zai sa ka ɗora wa kanka? Don haka ya jama'a, irin waɗannan matsalolin da muke ganin suna faruwa, muna buƙatar mu samar da hanyoyin magance su. Mu daina haɗa rayuwarmu da ta Kirista, mu daina auna rayuwarmu da ta Kirista. Su yadda rayuwarsu take tafiya ce ba kan addini ba, ba addininsu suke bi ba mafi yawansu, ban ce duka ba, amma almost 90%. Tunda za ka ga yarinya ta zo Abuja ta kama gida ita kadai. Musulma da wuya ka ga haka, in ba yanzu ba da al'amura ya fara kwaci mana. Ta kama gida ita kadai ta zauna, ta je ta dawo, namiji ya zo mata su kwana tare, duk ga nan ba tsari. Mu ba haka muke ba. Wata ma da kame kamen da take yi za ta biya wa kanta kuɗin makaranta har ta yi sabis. Ko mu tsarin mu ba haka yake ba. Yadda su za a sake su haka babu kaidi, mu ba haka ba ne. Muna da doka, muna da ka'ida. Jama'a, muna fahimtar wannan? Don haka yadda tsarin da 'yan boko suke ɗauka, to lallai idan muka tafi akan wannan tsarin, to abin da za mu kare da shi, na faɗi wannan a wani karatu a cikin wannan Ramadan, abin da za mu kare da shi, mata ya zama ba su da mafita sai ɗayan biyu, ko dai aure ko zina. To kuma auren bai samu ba, me za ta yi? Lalata. Wata ba tana yi ba ne dan tana so, tana yi ne dan ta matsu. Jama'a, muna gane wannan? Musuluncin nan shine mafita. Ko da an faɗa mana ba za mu ji daɗi ba, shine mafita. Su Turawa da kuke gani, wato hangen dala ba shiga birni ba. Ka je ka gaida suke da matsala. Ko nan ka je kudancin Najeriya inda ba a yawan aure aka fi lalata, irin ka buga irin su Legas, su Port, za ka yi ta ganin mace da 'ya'ya biyu uku, kowane ubansa daban, kuma ba wanda aka ɗaura aure. Wannan abun koyi ne gare mu? Abun alkhairi ne gare mu? Me abun sha'awa a cikin nan akwai? Amma yau a ce ga ɗiyarka da ciki, an san waye uban, kuma aure aka yi, akwai wanda zai kai ka jin daɗi? Za ka samu jika? A zo a yi ta ruɗa 'yan boko. Ku riƙa haɗa bokon nan da karatun addini. Kuma addini ba faɗa yake da boko ba, addini ba kishiyan boko ba ne. Addini ya zo da boko, illa kawai an shigo da wasu abubuwa a ciki na shirme wanda ba sa cikin ilimin. Ilimin daban, wannan shirman daban. A koya maka wata rayuwa ta ƙarya, ta rena iyaye, ta ganin saura wawaye, kai kai ne waye, saura ba su da wayo, kai ka iya wayo, saura ba su da tattali, kai ka iya tattali. Jama'a, muna gane wannan? Matsala ce mai girma. Rigingimun da ke tsakanin auratayyanmu ya ruɗa al'amura, ba mu ma san ina za mu sa kanmu ba. Kuma dole wajibinmu ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu idan aka tashi a wata secondary school, kaga 'yan mata iya ganin idonka, sai ka ce anya wata za ta samu miji kuwa? Ko musamman arewa. Kuma yanzu duk abin da za a yi, ko saukar Ƙur'ani ka je, za a ga an yaya mata 30, maza 5. Kuna ganewa? Saukar Ƙur'ani, maza 10, mata 30. To inda mazan nan za su zama mazan da gaske, sai su aure waɗannan, a ci gaba da tafiya. Wai za a sha wuya? Dama ka zo duniya ne kai ka sha daɗi? Dama kai haka ka duniya daɗi ya kawo ka? Ba dai duniya ba kuwa. Eh, Allah cewa laqad khalaqnal insana fi kabad.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Mutum cikin wuya muka halice shi, yana cikin wahala ne, ya buga nan, ya buga nan, ya shiga nan, ya fita nan. A duniya dai na san ba so da ke kira suna ba, amma ko Dangote bai huta ba, ko shi bai huta ba. Yau yana meeting, gobe yana meeting, jibi yana ƙasa kaza. Ya zauna ya huta? Ko shi bai huta ba.
Ka kusan dai duk abin da ake nema a duniya gurgudu ya samu ko? To ko shi bai huta ba. Ka gaya min wanda ya huta a duniya. Ba wanda zai zo duniya ya huta. Wanda ya huta shine wanda ya mutu da imani. To shi kan ya huta. Ke sa ka ji iyayen suna cewa Allah ya sa ya me? Ya huta. To ka ji fasarar magana. Don haka yan uwa, mu sake duba al'amura. Sannan tsarin da 'yan boko suka kawo na rashin yin aure da wuri, shi ma wata masifa ce cikin al'umma, wanda ta zama masifa cikin al'ummomin wasu ƙasashe, na yaƙar early marriage. Early marriage, kar a yi aure da wuri. Idan aka yi aure da wuri za a sha wuya, eh, da sauransu. Akwai wanda na gani shekara 46 ya haifi yaro, yaron shekarar shi ɗaya. Shi shekarar shi 46, yaronsa shekararsa ɗaya, kuma yaron kwara ɗaya. 51. Wannan ba dubara ba ce. Ya kamata shekara 20 mutum ya yi aure. Idan aka abubuwa suka matsi, kar a bari yaro ya wuce 25, a san yadda za a yi a masa aure. Na sha faɗa mana wannan, kar ya wuce 25. Muna ganewa jama'a? Yaro kar ya wuce 25 bai aure ba. Idan ma makarantar ne, a biya mai su tafi tare. Wa ya ce maka dan an yi aure ba a gane karatu? Lokacin ma ka fi gane karatu. Idan ka ga yaro bai gane karatu, ya samu dama aka mai aure, sai gama karatu ya fi zama. Haka ya kamata. Duk wannan abun an fa amfani da 'yan boko. Shi yasa ku je ina tunkara ku kai tsaye, kuma wallahi ina faɗa muku wannan tsakani ga Allah ne, domin ku gyara, don cutar da ku ake. Mutum kai shekara 30 bai aure ba, wai yana planning. Kai ka isa kai planning? Wala ba ne kai, sai ka gama shi gaba ɗaya Allah ya rusa. Nan na gaya muku da ta haifi 'yan huɗu da wadda ta haifi 'yan bakwai. Eh, kai ka shirya karɓar yaro ɗaya. Akwai mutumin da ya aure suka yi ta rigima da matar, sai an shekara 5 za a haihu. Sai da aka yi sulhu, za a haihu a shekara 3, shi ma da sulhu, saboda shi kada ta tara mai 'ya'ya bai shirya ba. Shi ya ce shekara 5, ita kuma ta ce ko da 2 a dawo. Aka dai ittifaki a shekara 3. Lokacin nan mu ne yan sulhu, aka yi sulhu, aka gama, aka yadda za a haihu a wannan shekaru. Boko, boko ikon Allah. Me ya ya faru? Da aka tashi haihuwa, sai Allah ya bashi 'yan biyu mata. Haihuwar fari, mu ko muka yi ta murna, domin ga wa'azin Allah da ya fi namu. Wallahi wa'azin Allah ya fi namu. Tana cikin shayarwa aka samu mistake wajen allurai da sauransu, malam sai ciki ya shige, ya matsa sai a zubar da ciki. Mu ko muka tsaye ba za a zubar da ciki ba. Sai ga 'yan biyu mata, yaransa huɗu. Bai daɗe ba kuma aka samu ɗan ɗaya zama yaran shi biyar. Sai dai kawai zo ta turanci, enough, enough, a ta buga turanci. Eh, Allah za ka yi wa yau? Haba ɗan uwa, Allah za ka yi wa yau? Allah za ka yi wa dubara? Yanzu waɗannan yaran baka san waye su ba. Kila ɗaya matar gwamnati, kila ɗaya matar shugaban ƙasa ce, kila ɗaya matar kaza ce, matar kaza ce, baka sani ba. Yaran nan, yaron nan na baya namiji, baka san me zai zama ba. Wato ba a gudun kyautar Ubangiji. Haihuwa ba sharri ba ce. Ka kalli kanka ka gani, in kai sharri ne a gidanku to haihuwa sharri ce. In ko kai alheri ne a gidanku to malam haihuwa alheri ce. Ana gane wannan? To kun ji, so muke mu zo bokon nan mu mai gyaran fuska ya kyau. Eh, rayuwar bokon nan ba muna sa akwai buƙatar a kawo a mai gyaran fuska don ya kyau. Malam kana ɗan boko shekara 22 ana ta buga science, a ce kuma ga matarka a gida, ba abun ai yafi daɗi. Amma sai science ba mace, ina abu zai yi? Allah ya gyara zukatanmu. So mu je gaba. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo tsari. Yanzu dai mun san me yasa Allah yake kawo doka ko? Mutumin da ya rantse ba zai kusanci matarsa ba, shi muke magana ba. In ya rantse kamar yadda Laraba suke lokacin jahiliya, har abada na daina kusantar ki, sai musulunci ya zo ya ce a'a, daga wata 4 ko dai ka san yadda za ka yi ko kuma ka san yadda za ka yi. An fahimci magana? Kenan musulunci ya shigo ciki ko? Allah ta'ala ya kawo doka. Imamul Qasimi a cikin tafsirin sa Mahasinu Ta'wil lilladhina yu'luna min nisa'ihim ya ce ishtamalat hadhihi al-ayatu ala hukmi ila. Wannan aya ita ce ta ɗauko hukuncin ila'i.
Hukuncin me? Ila'i. Wal ila'u lughatan, abin da ake cewa ila'i a yare, al-imtina'u bil yamini, kin kusantar mata ta hanyar yin rantsuwa. Tunda ya rantse, ai dole ta daga mai kafa. Ai na rantse, da ta zo ce ai na rantse. Maganar rantsuwa mun riga mun yi a baya ko? Yawwa, in ka rantse akan shedana, to ka karya rantsuwar mana, ko ba haka ba? Shine daidai in dai kun fahimci karatun baya. To sai Allah ta'ala ya ainihin shigo cikin magana, wa kusa fi urfi shari'i, a ɓangaren shari'a, al-imtina'u bil yamini an wata'i zauja, mutum ya rantse ya hannu daga kusantar mace. Wa qad ishtahara an Ali wa ibn Abbas, wannan magana ce shahararra ta hanyar Ali dan Abi Talib da Abdullahi dan Abbas, wanda dukansu yan uwan manzon Allah ne. Annal ila'a innama yakunu fi halil ghadab duna rida. Mutum yana ila'i ne idan ran shi ya ɓaci, mace ta ɓata mishi rai, ce wallahi ko tallahi ko billahi, daga yau na daina kusanta ki. An gane wannan ai? Daga yau idan aka samu ɗan ka ɓara cikakke, sai ce in na haifi cikin ubana, kaga ya shigo da me? Ka toɓara. Wani abin ba sai ka yi shi ba, ba buƙatar shi. Duk da fushi, in aka ce fushi wani ciwo ne. To kaji irin wannan rai ya ɓaci, a ɓata maka rai ko a ƙure ka. Ka san wani abu da mace, wasu sun yi aure ne amma ba su yi karatun mace ba. Mace ka samu ko firamare ka shiga akan mace, an gane ai, ko firamare ka ɗan shiga ka ɗan samu sauƙi. Eh, mace da kake gani duk haƙurinka sai ta ƙure ka. Mace ba yawwa, duk muminancin mace idan ta kuntuka maka tsiya, malam, sai ka ji duniya ba abin da ke maka daɗi. Yana daga cikin abin da ya kamata ga mutum in zai auro, ya auro yadda ya fi ƙarfinta. A haka ma ɗauki ba daɗi za a yi. Duk wanda ya auro ɗiyar da tafi ƙarfinsa, duk wanda ya auro ɗiyar da tafi ƙarfinsa, shi ko bai jin daɗin rayuwa har abada. Ƙarshe ma ta kai shi wuta, ƙarshe ta kai shi wuta. Ka auro ɗiyar da kana da ta cewa a kanta, a haka ma tana yi tana gasa ma aya a hannu. Wannan ila'in da aka gani ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato haka ne ko ya ainihin samu saɓani da mata. Annabi ya ce ya ƙaurace gidan ma ba zai zo ba wata guda, sai da ya kwana 29 bai zo gidan ba. Rana 29 da Annabi ya zo, mata suka ce ba kwana 30 ka ce ba, je ka cika kwana ɗayan muna. Sun fa matsu Annabi ya dawo. Na farko dai ɓata masa rai, kaga taɓo Allah ne, ana cikin fushin Allah. Amma duk da haka ka kusan inda ya kirki ne, matan Annabi sun fi matan mu kirki, ko ba haka ba? Amma duk da haka kalli abin da suka gaya wa Annabi, shugaban halitta, wanda Allah yake fushi da fushinsa. Idan ya fushi to fa an taɓo Allah. Amma aka ce ka koma ka ɗan cika lokacin dan kwanakin su cika cip cip. Annabi ya ce a'a, ai wata kwana 29 ne watan musulunci. To kaji wannan Annabi aka yi haka, bare ni bare kai. Babu wani mutum da zai ce ya auri wata mata ita ce lahiya lau, sai dai sa'a. Eh, idan aka yi sa'a kaga kana juyawa, to ka gode wa Allah, ka haɗa kai da Ubangiji. Ya Allah, wannan ni'ima ka dawo mun da ita. Eh, amma ba dan ka isa ba ne. To kaji, babu wanda za ka gama mazurai, ka gama faɗa, ka gama hayaniyarka, ta kyakyace da dariya sai mace. Ka gama duk abin da za ka yi kuma ta kyakyace da dariya. Kuma ita ba wani ƙarfi ne da ita ba. A'a. Yauwa, to kaji ai kamar dai yadda nassan Alƙur'ani yadda ya siffanta su, awa man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin.
ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ta'ala ce ka gama ce ita ce wadda take tasowa cikin kwalliya tun tana 'yar ƙarama. Idan da za a haifa mai 'yan biyu, mace da namiji, to wannan macen ita ce expenses ɗin tafi yawa. Ana ganewa komi nata.
Domin cikin kwalliya take tasowa. Sai Allah ya ce wa huwa fil khisami ghairu mubin. Halitta ce wanda in ana rigima ba ƙarfi, ba ƙarfin rigima. Idan ka ga mace tana cacan baki da namiji, za ka ɗauka za ta cinye shi, amma inda za a mare ta, sai kuma ta koma kuka tana Allah ya isa. Ana ganewa? Ba wani ƙarfi ne da ita ba. To amma haka take. Duk ƙarfin namiji, an yi sarakunan da matansu ke juya su, suna sarauta, matansu na sarauta kansu. An yi malaman da suna malinta, matansu na juya su. Anan nake gaya mana wani malami babba na duniya, ɗaruruwan mutane ke zuwa karatu gunsa. Sai yana tsakiya ana karatu, sai matar shi ta leƙo, ita kuma mata ga ta gajera ya firit, irin ƙananan matan nan masu ɗan ƙaramin jiki. Ta leƙo ta ce wane sunan shi, ba mai kiran sunan shi amma sai ita. Ta ce kai wane, sai ya ɗago kai, sai ta ce zo nan. Sai ya ba jama'a haƙuri, makaranta ta tsaya kenan, sai ya shiga gida. Wata ran haka za su gaji su tafi, karatun ba zai yiwu ba. Ya ce zauna kawai, so nake riƙa ganin ka, zauna nan. Kuma sai ya zauna. Har ya kai ɗalibai suka ga abu ya wuce iyaka, sai aka yi shawara ya kamata a canja malam mata, cin mutuncin nan ya yawa. Aka haɗa delegate ko wanda za su samu malam su tattauna da shi. Muna da yara, akwai zawarawa, akwai 'yan mata, duk wanda kake so malam ka nuna wata a aura ma, wannan abun ba zai yiwu ba haka, matsayin ka ya wuce haka. Sai ce kun gama, suka ce to shikenan. Kowane mutum yana da jarabawa da Allah yake masa a rayuwarsa. Wani Allah ya mai jarabawa da tafi ƙarfinsa bai iya ɗauka, wani kuma Allah ya mai jarabawa da zai iya ɗauka. Ce to ni a inda Allah ya jarabce ni a duniya kawai shine wajen matan nan. Duk abin da nake buƙata a duniya, ba ni da matsalar ci da sha, ban da matsalar arziki, yana da arziki, yana da komi na duniya Allah ya bani. Matsala ta kawai matan nan, ita kuma ina iya haƙuri da ita 'yan kwanakin da zan kafin in mutu. Yanzu idan na goce ma wannan jarabawa, to Allah zai canja mani ne da wata, dan ba zai ƙyale ni ba jarabawa ba. Zai canja man da wata, ta yiwu ya canja man da wadda ban iya ɗauka. In samu mata lafiya lau, sai jarabawa ta ta koma kuma kan arziki na, ko ta koma kan kaza ɗina. Don haka ku banni da wannan ta haƙuri. Kaga fikihu go fahimta kenan. Eh, in dai ita ce ku banni din a riƙa cewa wani taso, in taso in shiga ciki jiya, haka dai ya fi mun sauƙi. To don haka ita mace ana samun matsaloli da mata, to rai yakan ɓaci. Shine karatun da muke. Idan rai ya ɓaci, sai mutum ya rantse bai sake kusantar ta, ba zai sake zuwa kusa da ita ba, kuma ya rantse. Eh, kuma fushi ke kawo wannan. Wa qad ittafaqa al-a'immatu ala anna al-muliya idha fa'a ko ila al-muwasalati lazmatu kafaratu yamin. Wasu malamai sun yi ittifaqi, al-a'imma suna ce su ne a'immatul arba'a, cewa duk wanda ya rantse ba zai sake kusantar matar shi ba, daga baya kuma ya dawo ya ci gaba da kusantar ta, sai ya yi kafara. Eh, illa a nan ba a ambaci kafara ba. Ana gane wannan ko? Amma an ambata a wani wuri. Eh, wa ma'anahu zahirun wadihun, wa huwa anna Allah ja'ala al-ajala liman yuwalliya ay ya halifa min imra'atihi. Allah ya sanya lokaci ga wanda yake rantsewa ba zai kusanci matar shi ba, sai Allah ya sa mai lokaci. Eh, wani lokaci Allah ya sa? Arba'ata ashhur, wata 4. Ana ganewa? Wata 4. Kuma ga ka'idar musulunci, ko yaƙi ake, idan aka tura soja fagen daga, ba a so ya wuce wata 4. Ko dai shi ya kama bin mata a can, ko matar shi ta kama bin maza a nan, ɗayan biyu. Ana ganewa ai? Matsala ce. Shi yasa kake ganin sojoji, duk inda aka ce sojoji sun je yaƙi wurin, sai ka ga ana ta samun fyaɗe. Sojoji na wa yara mai fyaɗe, irin matsalar Iraki da sauransu. Saboda me? Wani ba ya da haƙuri game da mace, kuma an riƙe shi wata 4. Da haka duk ma yadda za a yi sai dai a yi. Da yawa za a ce maka sojoji neman mata gare su kaza kaza, ba haka mutane suke faɗi ba. Abin ba haka ba ne. Matar shi tana nesa da shi, ba a yin tsarin da matan mutum za ta zama kusa da shi. Sannan kuma an yi tsari, dole soja za ka gan shi mata ɗaya ce, saboda ɗaki ɗaya aka ba shi kwal a bariki. Ana ganewa yi? Shi kuma ɗayan nan bata ishe shi ba, dole biyo ɓarauniya hanya. Wato musulunci shi kaɗai ne solution. Shi yasa muke faɗin wannan ɓaro-ɓaro. Musuluncin nan mu mun ƙalubalanci ƙasar nan, kuma na ƙalubalanta. Don Allah, tun da an gwada demokradiyya tun ba a haife mu ba ake yi, har yau ba natija, har yau ba sakamakon kirki, sai bala'i. Don Allah a gwada musulunci shekara ɗaya. Idan musulunci ya gaza, mun yadda a cire shi. A gwada tsarin musulunci.
Kuma tsarin musulunci yadda ake gaba wai zai je yana cin mutuncin mutane ba ne. A'a, ko Saudiya da kake gana musulunci, mutum shiga ɗakin sai ya sha giyarsa, in dai bai sha a fili ba, ina ruwan da shi? Eh, dan wani ya yi lalata da wata, ina ruwan wani? Wa ya san an yi? Amma ba a yadda ka zo ka kafa wajen sai da giya a fili ba. Ba shine matsalar ba, abin da aka hana kenan. Allah ya gyara zukatanmu. To dai wata 4. Don haka Allah yana ba bayansa labari, yace fa in fa'u fa in raja'u, idan mutum ya dawo ila baqa'i zawjiya, da ci gaba da aure, wastidamatin nikah, da ci gaba da kwanciya, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Ay la yu'akhidhuhum bi tilka yamin, Allah ba zai kama shi da waccan rantsuwa ba. Bal yaghfir lahum wa yarhamuhum, Allah zai yafe musu ya ainihin ji tausayin su. Sai Allah ya ce wa in azamu talaqa, idan mutum ya nufaci saki, ai wa qala azamu minhum alaihi, ya ɗora niyya cewa matan nan zai sake ta ya huta ne, ya ɗora niyya zai sake ta ya huta, fa inna Allah sami'un lidhalika, Allah yana jin abin da yake yi, alimun bihi, kuma yana sane da shi. Babban malamin tafsirin Alqur'ani, al-Imam Ibn Kathir, cikin Tafsirul Qur'ani al-Azim, da ya zo fassara wannan aya, lillazina yu'luna min nisa'ihim, wa'anda suke rantsuwa ba za su kusanci matansu ba. Mutum ya rantse wallahi tallahi ko billahi, kamar yadda muka yi a baya, ko na daina kwanciya da ke. Idan mutum ya rantse, sai Allah ya ce to arba'ata ashhur, an baka wata 4, ka sako daga me fushinka, wata 4. Allah ya baka wata nawa? Wata 4. Amma daga nan fa dole mace ta san matsayinta bayan wata 4. Fa idza halafa ar-rajulu alla yujami'a zawjatahu muddatan, idan mutum ya rantse ba zai kwanta da matarsa ba na wani lokaci, fala yakhlu, to ɗayan dai biyu, in ma an yakuna aqalla min arba'ata ashhurin, ko dai ya zama ƙasa da wata 4 ne, aw akthara minha, ko sama da wata 4, dole dai ɗayan biyu. Ana ganewa? Ɗayan biyu, ko ƙasa da wata 4 ko sama da wata 4, ɗayan biyu ne. Fa in kanat aqalla, idan lokacin da zai ɗauka ɗin bai kai wata 4 ba, falahu an yantazira inqida al mudda, dole ya jira lokacin ya cika. Misali ya rantse wata 2 ko 3, to shi ma ya bari lokacin ya cika. Summa yujami'u imra'atahu, sannan ya kusance ta. Idan bai bari wata 3 ya cika ba, misali mutum ya rantse sai na yi wata 3 ban kusance ki ba, ai kaga ya rantsuwa. Idan ya kusance ta kafin wata 3 nan, sai ya yi kafara. Mun fahimci magana? Sai ya yi kafara, sai ya yi kafara, saboda lokacin da ya rantse bai yi ba, kuma yana cikin lokacin da shari'a ta bashi dama, ƙasa da wata 4. Jama'a, mun fahimci magana? Yana da kyau waɗannan matsalolin a fahimce su, don suna nan cikin auren mu burjit. Auren kawai yi muke, inda sai an yi interview din mutum a bashi aure, tsakani ga Allah kila da cikin mu dai masu mata ɗaiɗai ne, ɗaiɗai ku za su samu aure, su ne za su ci jarabawa. Ana ganewa? Saboda bamu da ilimin addinin nan, kuma ana karatu magariba duk mu tashi mu watse kamar ana zagin mu. To kaji, kuma karatun magariba ko kobo ba a biya, makaranta ce kyauta kyauta, ko sisi ba ka biya, amma mutum ya ƙi zama. To Allah ya gyara zukatanmu. Mutum ya jira wannan lokacin sannan ya je kwanta da matarsa. Wa alaiha an tasbira, ita kuma tunda ita ta ɓata masa rai, ita ma ta yi haƙuri. Wa laysa laha mutalabatuhu bil fai'ati fi hadhihi al mudda, bai kamata ta neme shi ba a wannan lokacin. Ana ganewa? Ƙasa da wata 4 kar ta neme shi, ta ƙyale shi ya cika rantsuwarsa. Eh, abu wato kamar yadda ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, mun karanta wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yawa matansa ƙaura ko na wata guda, kwana 29. Suka ce ai lokaci bai cika ba, ya koma ya ƙara. Annabi ya ce a'a, ai wannan wata namu na musulunci kwana 29 ne. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 1910. To kaji mace, ala mace sai kayi haƙuri, mace sai ta sama hawan jini wallahi jama'a. Ga izgili, ga rashin girman miji. Eh, wata fa namiji zai ce in kin fita bakin aurenki, ce wannan aure ya kai ma ya dame ka. Kuma da za a sake ta sai ta ɗora hannu a kai ta ta ihu, kuma ita ce a sake ta. Mace malam wata halitta ce sai Allah ya santa, domin shi ya halicce ta. Eh, amma duk yadda ka gama karatu kan mace malam, radda za ka haɗu da wata, to ranar za ta buɗe maka sabon class. Haka mace take. Kaji yanzu in ba mata ba, Su waye za su kura annabi su bata masa rai? Ka ji haƙurin manzan Allah. Amma a ce sun kura haƙurin shi sai da ya bar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amma in zadatul muddatu ala arba'ati ashhurin, idan lokaci ya wuce wata 4, fali zawjati mutalabatu zawji inda inqida'i arba'ati ashhur. Ya zama wajibi mata ta samu dama ta nemi ainihin a zo a yi zama. Ta ce to a zo a yi zama, mijina ya rantse ba zai kusance ni ba, kuma a shari'a wata 4 ne, yanzu ko an gota wata 4, jiya wata 4 cif, a zo a zauna, kuma dole a zo. To kaji kana waliyi ba dole ka zo ba? Ai idan ka ba da diya kai ma ka san aiki ya kama ka. Ko ka shirya mitin ko baka shirya ba, ko ka shirya sulhu ko baka shirya ba, dole ka je shi. Da ya taso to kaji asamin ne da dole ka je. To kaji sai ta nemi a zo a zauna. In ma an yafi'a, ko dai ya dawo an yi jami'a ci gaba da kwanciya da ita, wa in ma an yi tsallika, ko ya sake ta. Shine ka'ida. Ko ya ci gaba da kwanciya da ita ko ya yi mai, ko ya sake ta. Idan ya sake ta za ta yi mai, za ta yi wani aure, kuma haƙƙinta ne. Eh, ai sai ka je kotu, ka je kotun musulunci ka gani irin shari'a kotu ɗin nan, musamman a northern Nigeria, arewaci. Mala abin zai baka mamaki, rigingimu malam, musamman wasu lokuta na kan je, tunda dole kana yi, tunda abin da duk wanda ke koda ni ba alkali ne ba misali, to dai kana kusan aiki ɗaya ne. Wani lokaci alƙalan ma wani zai zo nemi shawarar ka, shari'a shi kanshi ta ci kwaikwaye mai kamar zare, ya za a yi? Haka za ku zauna ku yi ta bincike, ka buga nan, ka bugo nan, ka kawo ya kawo, a samu mafita. Saboda shari'a wani abu ne musamman na musulunci, wani abu bai taɓa faruwa ba, sai dai a ta bincike, a ta research na yaran naku. Da yawa nakan je in zauna a kotu, sai Allah na gode da ba alƙali ba ne ni. Wata shari'a aka kawo ta wurinka, ko bacci ba ka yi, murɗaɗɗiyar shari'a, kuma a zo a jibge maka a gabanka. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Wata shari'a da je, matar ta zo ta yi tsaye, menene matsalar mijinki? Gashi can tsaye, ga ta can tsaye, kowa cikin ɗan akwati. Sai ranka shi daɗe, ba ci ba sha ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza. Alƙalin na ya tsaye haka, ta gama ita ta dawo tana cewa kar ka ganni da ƙiba haka, wannan halitta Allah ce. Ai bai tambaye ki ba, ko ba haka ba? Wannan ƙibar da ka gani, ai wanda ba abinci akwai alama, ko ba haka ba? Alama na iya bayyana. Ta ce wannan ƙibar, kar ka ganni da wannan ƙibar da kake gani, halitta Allah ce. To kaga da aka tashi sai dai na gaisa da alƙali dai gaba. Eh, ke yanzu wanda ya za ka yi? Ba a bata abinci, ba a kaza. Shi yasa dole sai ka zama kana ka zama haziki. To kaji, so don haka ko dai ya sake ta ko ya dawo ya ci gaba da ainihin ba ta haƙƙinta. Eh, wa yujbiruhu al-hakimu ala hadha, alƙali zai tilasta shi li Allah ya durra biha, saboda kada ya cutar da matar. ولهذا قال don haka Allah ya ce lillazina yu'luna ay yahlifuna ala tarkil jima'i min nisaihim, waɗanda suke rantsewa ba za su kusanci matarsu ba, tarabbusu arba'ata ashhurin, za su jira wata 4, yantaziru zawju arba'ata ashhur, miji zai jira wata 4 min hinil hilf, ta lokacin da ya wannan rantsuwa, thumma yuqifu, sai a tsaye da shi, wa yutalabu bil fai'a, a ce mishi to yanzu fa lokaci yayi, shari'a nan ta tsaida ka, ko ka dawo ka ci gaba da kwanciya da matarka ko ka sallame ta. Ana ganewa? Eh, ko ka ci gaba ko ka sallame ta, saboda maza su ma nasu ɓangare akwai zalunci. Eh, wali hadha qala ta'ala, don haka Allah ya ce fa in fa'u, idan suka dawo, ay raja'u ila ma kanu alai, suka dawo kan abin da suke, wa huwa kinayatun anil jima'a, ana nufin wancan kwanciya jima'i din kenan. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya fassara haka. Allah ta'ala ya ce wa in asamu talaqa, wannan aya da aka ce wa in asamu talaqa fihi dalalatun ala annahu la yaqa'u talaqu bi mujarrad mudi al arba'ati ashhur. Wannan yana gwada maka cewa don wata hudun nan na shari'a sun wuce, auren bai mutu ba. Aure ba zai mutu ba sai a gaban alkali, domin mutuwa aure kala kala ne, akwai wanda miji zai yi, akwai wanda alkali zai yi. Kamar wanda miji ya ɓaci, Ana ganewa? Kamar wanda yake kwanciya da matarsa. Akwai auren raki da shari'a ta ba alkali dama ya kashe auren, ya ɗau takarda ya ba mace. Jama'a, muna gane wannan? Shari'a ta ba shi dama. Akwai wanda kuma ba zai iya yi ba. Shi yasa alƙalanci yake da haɗari. Ana ganewa? Ya fi lauyanci haɗari. Shi lauya sai an gayyato shi, shi ko alƙali kullum cikin rigima yake. Alƙali ba cikin rigima yake da haɗari. Da wani asari da suke kawowa, duk da sun ce bai inganta ba, can alƙudatu salasa, alƙalai gida uku za a kasa su. Qadin ya qadi bi jahalin fa huwa finnar, alƙalin da ke alƙalanci da jahilci, wannan wuta ya nufa kai tsaye. Wa qadin ya qadi bi hawan, da alƙalin da yake alƙalanci da san zuciya, fa huwa finnar. Wa qadin yajtahidu wa yusibu, alƙalin da yake ƙoƙarin ya nemo gaskiya ya hukunci da ita, suka ce fa huwa kafaf, shi dai yana nan tsaka tsakiya ne tukuna, sai an gaida za ta ƙare da shi a hakan ma. Eh, sai an gaida za ta ƙare. Ai idan abin an duba shi yasa wasu daga cikin manyan malamai ba su yadda su yi alƙalanci, ba su yadda. Da yawan su kamo su ake sa su alƙalai dole saboda haɗari. To kaji, wannan ya gwada maka cewa saki bai shiga ba don an wuce wata 4. Eh, wannan shine maganan mafi yawan malamai. Wasu kuma sun ce da an yi wata 4 saki ɗaya ya shiga. Muna ganewa? Saki ɗaya ya shiga. Za mu ji bayani nan gaba. An samu ruwaya daga Imamu Malik, shi kuma daga malaminsa Nafi', shi ma daga malaminsa Abdullahi dan Umar, shi kuma yake cewa idza ala rajulu ila imra'atihi, idan mutum yayi wa matarsa ila'i ya rantse, lam yaqa alaihi talaqun, saki bai zarto akan shi ba. Idan mutum ya rantse ba zai sadu da matar shi ba, shari'a ta bashi wata 4 ko? Idan wata hudun ya wuce, saki bai zarto akan shi ba. Wa in madat arba'atu ashhurin, ko da wata 4 din ta wuce, hatta yuqifa, sai an tsaye da shi. Fa imma an yutallika wa imma an yafi'a, ko ya saki matar ko kuma ya dawo ya yi mai ya koma cikin abin da yake wajibinsa. Jama'a, muna ganewa? Kwanciya da matarka ba ganin dama ba ne, a haƙƙinta ne, haƙƙi. To kaji, wasu malamai suka ce ya mafi abinci, saboda shi abinci akwai a gidansu, amma a nan gurin kaga ta zo wajenka ne don wannan auren. Ana fahimta? So don haka ba zai yiwu kai abin da kaga dama ba, ba zai yiwu ba, ba ka da wannan hurumi. To kaji, so don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda bayani ya zo daga Imamu Shafi'i, ya ce akhbarana Sufyanu ibn Uyayna an Yahya ibn Sa'id an Sulaiman ibn Yasarin, ya ce adaraktu bid'ata ashara min ashabin nabi, na tadda sahabban manzon Allah kusan mutum 10, kulluhum yuqiful muli. Kowane idan mutum ya yi rantsuwa irin wannan, lokaci ya cika, suna tsayi da shi ne a ji matsaya, ba cewa suke auren ka ya mutu ba. Ana ganewa? Wata mata kan tashi ta je gidansu, idan aka samu iyayen da ba su san shari'a ba, sai su sake ɗaura mata aure. A to tunda wata 4 ya wuce, a yanzu ta yi idda. Eh, sai ka ga uba ya ɗaura ma yarinya aure kuma tana da miji. Eh, saboda ta kife, uban ɗan ta kife ne. Mijin nan kun yi magana da shi, kana da evidence, kana da kaza, ko kawai haka zaka aure da diya? Aure jama'a ba wasa bane. Kuma sannan wannan da ya zo neman aure, yaron nan bai da iyaye, ba ya turo iyayensa ba? Wace tuntuɓa ta shiga tsakaninku? Ana gane wannan? Ba kawai za a ce dan an wuce lokaci ba a ji a ɗaura mata aure, ba daidai ba ne. To don haka abubuwan suna da yawa, illa dai insha Allah yan uwa za mu tsaya a nan. Gobe za mu yi bayani akan iddar sakin aure da kuma sauran bayani akan wannan ila'in. Kusan duk abin da ya kamata a sani an sani. Idan mutum ya rantse sai ya yi wata nawa? Wata 4, an ba shi dama har ya saku. Daga ba nan ba fa shi kenan, bai da wani sauran haƙƙi, sai a tsaye da shi. Idan aka tsaye da shi, ko ya sakin ko kuma ya dawo ya ci gaba da abin da ke kansa. Za mu tashi bayani akan wa'inda wato suke idda, hukuncin idda ɗiya mace, ya za a yi idda, da kuma yanayin saki da muke yi wanda galiban ba hankali a cikinsa, ko dai mutum ya saki mace tana cikin jini, ko kuma ya sake ta a cikin tsarkin da ya taɓa ta.
Yanzu da wace yanzu wannan haila ta gaba za a ƙirga da ita ko ba za a ƙirga da ita? Kaga duk ina abubuwan ya kamata a ce mun san su ko mun kiyaye su. Dan haka za mu bi abun a hankali ne. Manufanmu shine mu gane addini. Ko da aya ɗaya Allah ya kaddara muka yi a Ramadan, in dai mun fahimci doka Allah kuma za mu kiyaye, alhamdulillah. Eh, Allah ya dora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.